أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu, ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana, ranar Talata 17 ga watan Shawwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara 1446, wanda yake daidai da 15 ga watan 4 miladiya shekara 2025. Daidai wannan lokaci mai albarka, ina so ne in ɗan yi wasu bayanai kamar yadda na rubuta a title ɗin wannan zama, sakamakon wasu ababe da suka faru a wannan sati wanda yana da alaƙa da abin da ya shafi a makarantarmu, majalisinmu. Ina mai farawa da sake jajantawa da ta'aziyya wa dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya, maza da mata, manya da yara, sakamakon wannan babban rashi da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe mu da shi na rasuwan Dr. Idris Abdulaziz. Allah ta'ala ya kai rahama kabarinsa, ya sa aljanna ce makomarsa. Muna kuma godiya har yanzu a karo na biyu, godiya maras adadi ga 'yan uwa malamai da 'yan uwa ɗaliban ilimi da sauran ma iyaye maza da mata da suke ta mana ta'aziyya daga gurare makusanta da kuma na nesa gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya kai wannan ta'aziyya cikin mizanin ku kyawawa, ya karɓi waɗannan ta'aziyya, ya sakanka muku da mafificin sakamako. Muna godiya, rashin duna mu ne ba namu ba, bi ma'ana har da ku baki ɗaya, ba iya mu ba ne kaɗai. Yan bayanai da nake so in yi a taƙaice akan wasu ababe ne guda uku. Abin farko, ɗan abin da ya faru sakamakon zama da muka yi don mu ci gaba da abubuwan da shi Dr. Idris Abdulaziz ya faro na tsawon shekaru kusan 40. Abu na biyu, abin da nake so ne magana a kayi shine a lokacin da aka samu irin wannan ibtila'i, to jarrabawa ce ta zo, sai a roƙi Allah kuma ya sa a ci jarrabawan, kada a bari shaiɗan ya shigo. Sai abu na uku shine ƙoƙari na a doge akan abin da aka faro, kada a samu sauyi, domin samun sauyi zai zamanto a samu babbar jarabawa. In dan fara da abu na farko, mun yi zama mu ya mu ɗalibai waɗanda muke wannan majalisi mai albarka, Dutsen Tanshi Majalis, ƙarƙashin jagoranci na su dattawanmu da suke wannan majalis, irin su Malam Ya'u Idris, Malam Sagir Adamu, Alhaji Shehu Barau Ningi, Alhaji Bako Winti da ma sauran dattawa, inda suka ba mu dama muka je muka yi zama mu wajen bakwai, muka fidda yadda tsarin karantarwa zai kasance. Allah ya sani, ba mu bakwai ba, in mun kai 14 ba za mu iya abin da dakta zai yi ba. Wannan sananne ne ga kowa, ba za mu taɓa iya yin abin da dakta ya yi ba ko zai yi ba. Ba a taɓa samun rashi na wani babban malami ba a kuma iya maye gurbinsa cikin sauƙi, ko da ana samu babu yawa. Don haka mun tsara darussa ta yadda insha Allahu ta'ala a juma'an nan za a fara darussa cikin alhini, wanda shi mai majalisin da shi ke gabatarwa, amma yanzu Allah ya ɗauro jarabawa ya karɓi abin sakamakon hikimarsa. Ba abin da Allah yake babu hikima, kuma sakamakon soyayyarsa gare shi. Muna gode maka ya Allah da ka nuna mana irin wannan mutuwa, mutuwa wacce abin ta samu kyakkyawan zato da yabo. To mun gode, mun tsara darussa, insha Allahu juma'an nan za a fara darussa. Abinda muke roƙo a wajen ku ƴan uwa, wannan roƙo ne, Muna roƙonku ‘yan uwa ku samu addu'a. Addu'ar ku ita ce kaɗai za ta taimaka mana ta wajen samun istiƙama. Matuƙar ba ku samu cikin addu'a ba, za a samu matsala. Ba a taɓa samun mutuwa irin wannan ba a yawancin gurare, sai ka samu mutuwan ta bar baya da ƙura. To amma addu'o'i ba abin da suka bari, saboda tasirin da addu'a ke da ya kai ma Annabi sallama yake cewa ba abin da ke da ƙarfin iya sa a goge ƙaddara sai addu'a. La yuraddu al-qadaru illa addu'a. Muna roƙon addu'anku kamar haka. Na farko, ya azurta mu da ikhlasi, tsarkin niyya. Idan Allah subhanahu wa ta'ala bai taimake mu ya sa mana tsarkin niyya ba, to mun shiga uku. Ba ma buƙatan Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ikon zama a kujeran nan matuƙar ba babu tsarkin niyya. Domin kai ka san cewa wannan da'awa da tsarkin niyya ta kawo yiwuwar haka. Inda ba a samu tsarkin niyya ba, da ba za ta zo haka ba. Ku sa mu addu'a Allah ya tsarkake mana zukatanmu, ya ba mu ikon yi domin sa. Kuma samu addu'a Allah ya sa mu fahimci junanmu kamar yadda lokacin tsara darussa muka fahimci junanmu. Ya sa mu iya jurewa mu tafi da juna bisa ga saɓanin da muke da shi, wannan abu ya zamanto bai tasiri ba. Addu'a ta uku, wacce tana da alaƙa da nukɗa ta ƙarshe, ya ba mu ikon sabati da dogewa da jurewa akan wannan tafarki kamar yadda shi wanda ya asasa majalisin ya samu kansa, domin shi ma da taimakon Allah subhanahu wata'ala ya samu ya isar da abin da ya samu ya isar har Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Wannan kenan. Abu na biyu da nake so na yi magana a kai shine kyautata zato. In nace kyautata zato, ina nufin za a iya samun wasu ababe da za su iya tasowa. A yanzun nan ba abin mamaki ba ne ka samu akwai wasu wanda sun fara shiri don su ga cewa majalisin ta wargaje. Wannan abin da nake faɗi, kada 'yan uwa masu sauraro su sha mamaki. Wallahi kada su sha mamaki. Akwai irin wannan, kuma wasu abubuwa bai har mun fara ganin alamunsu. Zan ba da misali kamar guda ɗaya ko biyu. Misalin farko, har an fara samun wasu da suke kiran wasu daga cikin jagorori na majalis ɗin dattawa, ka iya cewa kamar su ne ma'abuta ƙullawa da warwarewa kenan, ahlul halli wal aqdi. Suna kiran su ta ƙasa ce wani ne muke so yayi kaza, wani ne muke so yayi kaza, wani ba ma so a canza shi, wani kaza. To suna nan ta ƙasa sun fara irin wannan. Misalin farko kenan. Kaga wannan ke nuna maka cewa suna ba manufar su gyara ba. Ina ganin wanda suka zauna da shi dakta su suka fi su sanin me ya kamata su yi. Tare da cewa in da a ba da shawari ɗin na Allah da kyakkyawan zuciya, to wannan abu ne karɓaɓɓe. To amma yawanci sai ka samu suna ware wasu ne wanda kamar a iya tunaninsu za su biya musu buƙatunsu. To shawari in dai ta gaskiya ce dole a karɓe ta, wa shawirhum fil amr. Amma irin shawarin da zai zamanto cewa wacce za ta kawo faraka, to wannan kamar alama ce take na cewa ana so a kawo matsala mada'awar. Misali na biyu, lokacin da muka raba darasi, akwai ɗan uwa da aka ba shi darasi wanda da baya cikin masu gudanar darasi a wajen. To sai aka wayi gari sakamakon yanzu an samu sauyi, muka ga ya kamata shi ma ya shigo cikin layi na wanda za su dinga gabatar da darasi. Wanda a wannan lokaci muka daidaita aka sama masa rana. Akwai ɗaya daga cikin maluma da suke gabatarwa, zan iya kama sunansa, Malam Suleiman Manzo, shi kusan darussa uku yake yi. Ya ce to shi zai ba shi rana ɗaya a cikin uku, shi ya riƙe ranaku biyu. Ya ko ba shi rana ɗaya, sanda ma ya zaɓa a kwanaki uku aka ce to ya zaɓi ɗaya daga ciki, ko Asabar ko Lahadi ko Litinin, ya zaɓi rana ɗaya daga ciki.
To alhamdulillah, cikin farin ciki muka yi wa juna nasiha, muka jajanta wa juna. To muhallu shahid shine, bayan mun watse a cikin kwanakin da ba su wuce ko hala shekaran jiya ko jiya ba, sai kuma ga labari yana iske mu cewa wasu ma sun yi tattaki sun je sun samu ɗaya daga cikin waɗanda su matasan malamai ne, ‘yan uwa ne, wanda tun kafin rasuwan dakta yana daga cikin masu amana da ke ma neman shawari a wajensa, tare da cewa ɗa ne a wajen dakta, amma matashi ne, malami ne, mai ƙoƙari ne, wanda kuma mu zato da muke kyauta masa ma na 100% ne, ba wata 80 ba ko 90 ba. To suka je suka same shi, wasu kenan, suka ce su ɗalibin wancan malamin da aka bashi darasin ne, wanda dafa baya ciki. Suka ce sun zo ne, me yasa ba za a bashi ranar Juma'a ba, sai a bashi wata rana? Ai ranar Juma'a ita ce ranar da aka fisar da saƙo a masallacin, wanda in mutane za su lura za su ringa ganin irin waɗannan mutane suna wasu rubutu na ƙoƙarin farraka mutane, zan ce, ko kuma mun kyauta mu zato mu ce rashin sani. Wasu sai ga sun yi rubutu su ce wai a'a, wane magajin dakta, wasu ce wane, wasu ce wane. Kusan duk wanda ake karantarwa a wajen nan ba wanda ba a cewa wane shine kaza. To suna irin wannan rubuce-rubucen. To su he suka tafi a matsayin su ɗalibai ne na wancan malamin, amma rantsuwan da zan muku shine wallahi shi bai sani ba. Sun je ne a matsayin su ɗalibansa, amma shi bai san ma sun je ba, domin yadda na san shi ba zai san ma hadafin su ba kenan mai ba su tafi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Suka kama hanya suka tafi, wai sun je, wai me yasa ba za a bashi ranar Juma'a ba? Su suna criticizing abin da aka yi ba a yi daidai ba, ai ya kamata a bashi ran Juma'a ne. Amma sun manta fa lokacin da shi daktin yake da rai ya fa san shi wancan malamin yana fa karantarwa, amma baya karantar a majalisin, kuma bai kira shi ya bashi darasi ɗaya ba. Darussa kusan guda uku wanda shi malam ɗin yake riƙewa, ma mutum biyu ya raba su, ɗaya ya bashi Sahihu Muslim, ɗaya ya bashi tafsiri da Miftahu Talib. Ya fa san akwai wancan, amma bai kira shi ya bashi ba. Kuma darussan kowane darasi akwai ranansa, kuma suka ci gaba da maintaining wannan ranaku. Amma su don saboda tsabar rashin adalci ko kuma rashin sani suka yi tattaki suka je wai me yasa ba a bashi ran Juma'a ba, ranan tafsiri kenan, saboda ranan sako ne ke isa. To kaga misali na biyu kenan. In akwai tsarkin niyya, sako a kowace rana ana isar da sako, a kowane lokaci zaka isar da sako. In aka samu tsarkin niyya an huta, ba neman magoya baya ake yi ba, neman fahimtar da al'umma ake yi. Al'umma su fahimci saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, su fahimci saƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallam ake buƙata. Ba wai a'a ayi abin da su ransu yake so ba. Inda dakta yana yin abu ne don ya gamsar da mutane, babu wanda zaka mai interview cewa a iya tunaninka in kana ganin in dakta ya faɗi ya mutu, mutum nawa za zo sallansa, ka iya cewa ba za su wuci mutum 100 ko 200 ko 1000 ba. Saboda yanda zaka ga alamu kamar in ya faɗi maganar kamar da kowa yake yi, sai ka kaman kowa ne ma ya tsane shi. Amma da yake yardan Allah subhanahu wata'ala ya nema, sai Allah ya tara mai jama'a. Me yasa Allah ya tara mai jama'a? Saboda ya yarda insha Allahu da abin da yake yi, ya nemi yardan Allah ne. Babu yanda za a yi ka nemi yardan Allah, shi kuma Allah bai sa yardan sa da kuma yardanka a cikin zukatan bayinsa na ƙwarai ba. To wannan abun shi yasa nake so su fahimta, su bar gaggawa, kada su yi ƙoƙarin farraƙawa da su shagaltu da kawai neman ilimin. Kowace rana aka saka su daure kawai su zo su samu ilimi su ɗiba. Kada su damu da wai a ba mu wani wani rana. Kada su bari shaiɗan ya yi tasiri a cikin zukatansu. Ba daidai ba ne. Kowace rana aka ba ma mutum, insha Allahu ta'ala, matuƙar zai da tsarkin niyya, saƙo zai isa kuma za a fahimce shi. Kada ka damu da wasu an ba ma wani wani rana. Kamar yadda kuskure ne ka zo ka ce wane ne magajin dakta, in da ka yi adalci sai ka ce su wane ne magajin dakta, ka ce duk wanda suke karantar wannan Mu mun yarda da su, su ne magadan dakta. Amma in ka ware mutum ɗaya kace shine magajin dakta, kamar ka yi taking wani side ne haka, wanda shi ko na san shi ba yadda ba. Yanzu dan ba misali kamar Man Jamil, rubutu ya fito ya ce masu wannan maganan baya tare da su. Yayi bidiyo ya ce masu wannan maganan baya tare da su. Amma kaga kuma bai hana kuma suka je suka sake wasu abubuwa ba. Ala ayi hal, wannan misali nake bayarwa cewa mu dinga kyautata wa juna zato. A waje in akwai dattawa, idan dattawa suka yi hukunci kawai ka karɓa, matuƙar ba ya sa a Qur'ani ko hadisi ba. In ko akwai saɓawa sai ka zo ka ba su shawari, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Mu kyautata wa juna zato. In an ga kuskure a zo a yi magana, ya fi ka je ka ci gaba da wasu maganganu a gefe, ko ka je kana ƙoƙarin haddasa wasu fitintunu ko wani abu makamancin haka. Ta da cewar duk abin da za ka yi matuƙar mu mun tsarkake niyya ba zai cutar da mu ba. Insha Allah ta'ala ba zai cutar da mu. Matuƙar mu mun tsarkake niyya ba abin da zai faru. Duk haɗin da zaka je ka yi, duk abin da zaka je ka faɗa ba zai tasiri ba. Amma dai sani haɗin kan al'umma shi fi komai muhimmanci sama da farraƙa al'umma. Kai dai kawai ka tsaya ka saurari karatu. In baka sha'awan karatun wani ba sai ka zo ba, sai ka zaɓi ranar da ka fi sha'awa sai ka ji. Tunda yanzu karatuka za a yi a wajen nan kusan kwana 7 kullum karatu ne. To sai ka zaɓi wanda kai kake ganin cewa ka fi gamsuwa da karatunsa sai ka je. Amma in shawari zan baka, to kada ka yi wasa da karatu duka, domin kowa da karatun da zai yi daban, kuma dukkan su halakana da bukatansu. Ba mamaki, ba mamaki in dai ba ka karatunka ya zurfi ba ne, sai ka samu dukkan karatukan nan kana da bukatuwa zuwa gare su. Musamman ma in har ba wai karatu kai ba, kada ka bari kai ba kai karatu ba ka shagaltu da wasu ababe wanda ba za su maka amfani ba, za su ruguza maka ikhlasinka. Wallahi alazim ba abin da yafi maka muhimmanci kamar kai gini akan tubali mai ƙarfi. Kuma gini akan tubali mai ƙarfin nan wallahi wajibi ne. Ginin nan ko na duniya ko na lahira, kai ƙoƙari ka gina, ka sa ɗan bangininka akan harsashi mai ƙarfi shine tauhidi, taqwa. Ka sa ɗan bangininka akan harsashi mai ƙarfi shine ikhlasi. Wallahi in ka rasa ikhlasi cikin gininka, ko gidan da zaka shiga ne ka gina don ka yi alfahari wa mutane, ka gina don ka cutar da mutane, wallahi al'azim ba za ka amfani gidan ba. Ka gina gidan da nufin cewa kana so ne ya zama ka faranta ma kanka, ma iyalanka, ma sauran mutane, kama taimaka musu. Kai ka gina don gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ka gina don alfahari, ballantana kuma aikin ibada, aikin addini da shi dama ikhlasin yake buƙata. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na ƙarshe shine wanda na yi magana a kai cewa kada mu yadda mu bari mu ya zame. Mu da ake ganin cewa kamar za mu zo mu fara karantarwa a wajen nan, kada mu bari mu sauka daga manhaji. Sauka daga manhaji shine cin amana da za mu yi ma Dr. Idris Abdulaziz, cin amana da kuma ba zai yafe mana ba. Don haka a nan gurin shi ma addu'a muke nema. Kada wani ya ɗauka cewa wai za a samu canji daga abin da dakta yake kai na isar da saƙon Allah, faɗa da shirka da mushrikai, faɗa da bid'a da 'yan bid'a, da ma wasu wanda ma su ba mushrikai ba ne, ba bid'a ba ne, amma sun yi kuskure ne, wanda kuma kuskuren ya kamata a fito a nusantar da al'umma a kai, tun daga kan shugabanni na ƙasa har na jiha har na ƙaramar hukuma har mu ɗaiɗaiku a karan kanmu. Yanda dakta ya saba haka za a tafi. Sai dai kawai ɗan adam tare yake bai cika goma ba. A lokacin da kuka kuskure, maimakon ka fito ka zo ka yi zagi ko wani abu, yi ƙoƙari ka same mu, ka nusantar da mu. Kuma mu Allah ta'ala ya cire mana girman kai da jiji da kai, mu iya ɗaukan abin da za ku nusantar da mu zuwa gare shi. Ba ma fata mu zo mu ci mutuncin wani, hakanan kuma ba za mu bari a ci mutuncin Allah ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Wallahi al'azim ba za mu sauka akan tafarkin dakta ba insha Allah ta'ala. Akan abin da yake kai haka za mu tafi. Na kurakurai mai ƙoƙari mu roki Allah ya gyara su, ya ɗaura mu akan turban daidai, wanda suke daidai mu roki Allah ya tabbatar da digadigan mu akai. To a wannan bigire muke so mu tafi har zuwa lokacin da kwanakin mu za su ƙare. Kuma wannan a wajen Allah ne.
Ta ɗauro kafin mu fara karatun kwanakin mu su ƙare, ta ɗauro sai mun fara ba a jima ba, ta ɗauro a ɗau wani zango. Kuma menene, muna neman tawfiki ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanaki na ƙarshe kenan, kwanaki na miƙa ɗalabi a wajen wannan yaro mai fasadi, mai ɓata addini, ka iya ce masa ma zindiki, shine Abul Fasadi, da ya fito ringa rantsuwa da Allah cewa dakta bai cika da kalmar shahada ba. To sai ni miƙa buƙata ta na cewa to da Allah maimakon rantsuwan nan da yake yi, ya zo mana mimi bahala, ya sa guri da rana da ma lokaci, ya fito da iyalansa, na fito da iyalaina, saboda ai ni ko da shaida ake nema zan ba da shaida tun da ni a gabana abin ya faru. To ban sani ba yana akwai a cikin ku wanda ya ji ya amsa, da Allah sai sanar da ni, saboda gaskiya ba bibiyansa nake yi ba. Eh, bana bibiyansa, maganar gaskiya kenan. Don Allah, don haka, don Allah duk wanda ya ji cewa Abul Fasadi ya amsa wannan buƙata ta mubahala, to da Allah ya sanar da ni. In ya sanar da ni, insha Allah ta'ala daga nan kan ma ni zan nemi namban wayarsa, zan kira shi saboda mu ji lokacin, in har ya amsa. In ko bai amsa ba, to ka sani shi maƙaryaci ne, tacaccen maƙaryaci, kuma daman maƙaryacin ne, bayan da ma za a yi ka samu daman shi bai ƙarya ba. Rashin ƙaryan ma shine abin mamaki, ba yin ƙaryan ba. Rashin ƙaryan shine abin mamaki. Don haka da wannan takaitaccen bidiyo nake addu'an alkhairi ma kowa da kowa. Allah ta'ala ya haɗa kanmu, Allah ta'ala ya samu kyakkyawan ƙarshe dukkanmu. Ubangiji Allah ta'ala ya ba mu ikon fahimta da kuma aiki da gaskiya, ya kuma ba mu iko da fahimta da kuma gujewa ƙarya. Allah ya inganta mana tauhidinmu. Allah ta'ala ya ɗaura mu akan tafarkin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.